Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka, kamar yadda a yanzu haka za ku ji irin ramuwar gayyar da kuma ƙasar Iran ta fara zuwa ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, wanda babu shakka a yanzu haka wannan rigima yanzu aka fara, domin kuwa wannan tashin hankali da aka fara shiga a yau ɗin nan ya fi na jiya, kamar yadda a yanzu haka lugudan wuta ƙasar Iran take yi wa ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, wanda babu shakka a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin da kuma yadda za ku ji wasu daga cikin ƙasashe suka fara taimakawa ƙasar Iran, ba don komai ba illa ta ga bayan waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, wato kuma ta ga bayan ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakkun labaran da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a halin yanzu za mu iya cewa yanzu aka fara wannan rikici tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, wanda muna da tabbacin cewa a yanzu haka ƙasar Iran ta ɗaura zaninta sakamakon yadda aka kashe mata ɗaya daga cikin wanda take ji da shi a ƙasa, wanda babu shakka a yanzu haka wasu da yawa suna kira ga ƙasar Iran akan cewa ta haƙura da wannan rigima, domin kuwa a yanzu haka an kashe mata jigon ƙasarta. Amma a yanzu haka irin martanin da ƙasar Iran ta fito ta bayyana shine akan cewa ba za ta haƙura da wannan yaƙi ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. A yanzu haka suna jiran ma irin farmake-farmaken da ƙasar Amurka za su kawo da ƙasar Isra'ila zuwa ƙasar Iran ɗin. Mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa tabbas idan waɗannan ƙasashe guda biyu suka ci gaba da kai farmaki ƙasar Iran ɗin, to tabbas ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Sai dai a yanzu haka a labarai waɗanda muke samu shine ƙasar China ta tura dakarun sojojinta zuwa ƙasar Iran ɗin, ba don komai ba illa ta taimaka mata wajen ganin cewa ta ga bayan waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika a yanzu haka ana sa ran wasu daga cikin ƙasashe za su taimaka wa ƙasar Iran ɗin, ba don komai ba illa su ga bayan ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila gaba ɗaya. Ga waɗannan cikakkun labarai, mai sauraro, za mu kawo muku, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Jamhuriyar Musulunci ta shiga rumbun makamanta wanda ta ce za ta yi aikin safe da su. Shi matsalan wannan makaman nata, wato Shahid kenan, yanzu da safen nan fa ta ce ba za ta yi amfani da missile ba, kuma ba za ta yi amfani da kowane irin makami ba, saboda ta gano cewa akwai wasu makamai da suke kakkaɓe wasu daga ciki. To sai yanzu ta ɗauko Shahid. Kuma shi matsalar Shahid guda ɗaya, babu makaman da yake kare shi, ko iya kariya ko kuma Iron Dome baya iya kare shi, duk girman shi ko kuma duk ƙarfin shi, wanda idan ba ku manta ba, da shi ne ƙasar Rasha take samun nasara a gankuwar da aka yi mata a lokacin da take yaƙi da Ukraine. Kuma da shi ne Jamhuriyar Musulunci a yanzu take samun nasara a gurare daban-daban, musamman daga ƙarfe 8 zuwa yanzu nan. To yanzu aikin safe, Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar wa duniya cewa ta ajiye missile. Ta ajiye missile, Shahid za ta ɗauko ta yi amfani da su. Kuma wallahi idan ta fara aiki da Shahid ɗin nan, to wallahi babu wanda zai tsira. Babu wanda zai tsira. Kuma shi matsalar Shahid ɗin nan, kana ji kana kallon shi, da hankali yake tafiya, babu yadda za ka yi ka kare shi sai ya je. Kuma idan ya je, ƙunar bakin wake yake yi a can. To yanzu fa jiragen ƙasar America sun shiga uku.
Barikin sojojin ƙasar American, duk da dai an riga an lalata wasu, sun shiga uku. Airport na yankin Middle East na munafukan ƙasashen Larabawa sun shiga uku. Wajen tonon mai na matatan mai na ƙasashen Larabawa sun shiga uku. Manya-manyan benayensu da wajen hutawansu da guraren da suke ji da shi fa sun shiga uku. Uwa uba kuma a zo kan ƙasar mamaya. Ita kan daman da ita aka fara. To dai yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ɗauko rumbun makamanta, wato na Shahid, ga baki ɗaya yanzu zuwa an jima, dan yanzu an daina tsayar da a yaƙin mu a ce sai dare sai dare. Yanzu kawai daga kowane lokaci da iya da irin makaman da za a yi amfani da shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, kuma ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a tarkwata da su, a yi sama da su, a yi kulun kulbura da su. Allah ya sa ko ƙashin su ko gawar su kar a gani duk inda suke, inda ya kai munafikin musulmi. Jama'a rumbun. To jama'a, lamarin fa babba ne. A yanzu haka ƙasar mamaya ta buƙaci 'yan ƙasar ta wayanda suke ɓoye a ƙarƙashin ƙasa su yi ƙoƙarin fitowa su yi ta kansu. A yanzu haka dubun dubatan jama'a ne da ɗaruruwan jama'a suke fita ba a kayan da kuka san kuda ba, ba su ma san inda za su je ba. A yanzu haka ta sanar da cewa dukkan wani ɗan ƙasanta da yake cikin ƙarƙashin ƙasa wanda yake a ɓoye, wanda suka yi believing da cewa wannan gurin missile ɗin Iran ba zai ishe shi ba, ba zai same shi ba, dalilin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya da daddare na gidan na manya-manyan hare-hare da ta yi, to fa yanzu sun tabbatar da cewa wannan abin ba wani kariya da zai yi musu. A yanzu haka an buƙaci ga baki ɗaya duk wanda yake tsare ya fita, duk wanda yake wannan ramin na ƙarƙashin ƙasan ya yi ƙoƙarin guduwa ya fita fa, ya fita fa, saboda Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da missile ɗinsu ta rufsa wasu da dama daga ciki, da dama daga ciki, wasu ma ba a samu damar fito da su ba. To fa yanzu ga su nan kun fito, kuna sun fito, kuna ganin sun rasa yanda za su yi, ba su ma san inda za su sa kansu ba, kuma ba wani abin da zai kare su, babu wani tasha ta jirgi wanda za su hau su gudu, ko kuma ta jirgin sama, ko ta mota, ko ta jirgin ƙasa, babu wannan. Yanzu dai an musu ƙofar rago, sun rasa yanda za su yi. Yanzu an buƙaci duk waɗanda suke ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, wannan ramin ƙasan nasu da suka yi, wanda suke ɓoye, to fa yanzu an ce kowa ya fito ya ta kansa. Ina za su je? Sai Allah. A ci gaba da addu'a. Kuma tana nan tana ta amfani da missile tana rubta wannan ramin wanda gabaki ɗaya nan ne madogararsu, kuma nan ne rayuwarsu, kuma babu wata ƙasa da take taimaka musu. A ci gaba da addu'a, lamarin fa ya ɓaci, wallahi lamarin ya lalace. Jamhuriyar Musulunci ta rufe idon ta fa, ta kulle fuskar ta fa, ba ta ji ba ta gani, kisa take yi, kai musu hare-hare suke yi, kuma hare-haren na fitar hankali wanda ba su taɓa tunanin cewa za su same shi ba. Ɗaruruwan 'yan kwana-kwana ne aka tura a yankin Jerusalem, inda ake tunanin cewa nan ne mafakar Benjamin Netanyahu, inda Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri ta yi lugudan missile. To fa yanzu ana nan an tura ɗaruruwan ɗaruruwan 'yan kwana-kwana wanda suna nan suna ta ƙoƙarin, ma'aikatan da gaggawa suna nan suna ta ƙoƙarin ɗauke kuraguzai wajen gano gawawwakin waɗanda suka jikkata a wannan gurin, ko kuma waɗanda, dan ba za a ce waɗanda suka jikkata ba, sai dai waɗanda suka mutu a wannan gurin, wanda ana tunanin cewa babu abin da ya tsira a wannan gurin, inda kuma an tabbatar, wasu sun tabbatar da cewa fa Benjamin Netanyahu yana cikin wannan gurin, bai tafi wata ƙasar ba, inda aka samu bayanan sirri kuma aka yi kyakkyawan hari a wannan gurin, wanda ana tunanin cewa babu wanda ya tsira a wannan gurin. To fa yanzu haka ɗaruruwan masu kwana-kwana ne suke ta gudanar bincike, ko kuma suke ta gudanar yadda za a yi su binciko gawawwakin waɗanda ake tunanin cewa ɗaruruwan 'yan kwana-kwana wanda suna nan suna ta ƙoƙarin, ma'aikatan da gaggawa suna nan suna ta ƙoƙarin ɗauke kuraguzai wajen gano gawawwakin waɗanda suka jikkata a wannan gurin, ko kuma waɗanda, dan ba za a ce waɗanda suka jikkata ba, sai dai waɗanda suka mutu a wannan gurin, wanda ana tunanin cewa babu abin da ya tsira a wannan gurin, inda kuma an tabbatar, wasu sun tabbatar da cewa fa Benjamin Netanyahu yana cikin wannan gurin, bai tafi wata ƙasar ba, inda aka samu bayanan sirri kuma aka yi kyakkyawan hari a wannan gurin, wanda ana tunanin cewa babu wanda ya tsira a wannan gurin. To fa yanzu haka ɗaruruwan masu kwana-kwana ne suke ta gudanar bincike, ko kuma suke ta gudanar yadda za a yi su binciko gawawwakin waɗanda ake tunanin cewa missile ɗin Iran ya ritsa da su a ƙarƙashin ƙasa, ba fa a bena.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma dai na ɗaya daga cikin ƙasashe Na san cewa a yanzu haka akwai irin shawarwarin da za ka iya ba wa ƙasar Iran a kan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Duk wanda zai fito ya magana, wasu da yawa suna bayyana cewa kada ƙasar Iran ta sake ta yadda ta janye jikinta daga wannan yaƙi da aka fara, domin kuwa a kodayaushe idan har ta haƙura, ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila za su iya kawo farmaki a lokacin da ba su shirya ba. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa ƙara su tari wannan yaƙi ta gaba domin a tsaya a gwabza a ga waɗanda za su samu nasara. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa suna kira ga wasu ƙasashe akan su kawo wa ƙasar Iran tallafi akan irin wannan yaƙi da ake gwabzawa, domin mutane da yawa suna ganin cewa ba nan kusa za a daina wannan yaƙi ba, domin kuwa yanzu aka fara, sakamakon yadda aka kashe ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Iran ɗin. Wasu da yawa suna ganin cewa yadda ƙasar China ta shiga cikin wannan rigima, to tabbas za ta taimaka wa ƙasar Iran ba don komai ba illa ta kawo ƙarshen waɗannan ƙasashe. Wasu kuma suna ganin cewa shigar ƙasar China cikin wannan rigima zai haifar mata da mummunan al'amari, domin kuwa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila za su iya kai wa ƙasar China farmaki akan yadda ta taimaka wa ƙasar Iran ɗin. Kowa dai da akwai irin abubuwan da yake fitowa ya bayyana dangane da yadda wannan batu yake kasancewa a halin yanzu na wannan hare-hare da suke kai wa junansu da kuma irin kashe mutane da ake a waɗannan ƙasashe a halin yanzu. Muna fatan Allah ya kawo sauƙi kuma Allah ya bawa mai gaskiya nasara a cikin wannan lamari. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, mai za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro dai muna ƙara tuna maka ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.